الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Litinin 13 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 3 2026, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum a jihar Mutumban Najeriya. Kuma a tafsiri ya tike kan aya ta 6 a cikin sura ta 49, Suratul Hujurat. Kuma daga kan aya ta 6 za mu tashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jan gora, ya datar da mu, ya fahimtar da mu daidai, ya dora mu akan daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alayh. Akramaka Allah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah tabaraka wa ta'ala da al-Imam Tabarani cikin Al-Mu'jam al-Kabir, haka al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, sun rawaici hadisi da isnadi mai kyau zuwa ga Al-Haris ibn Dirar al-Khuzai radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa sharhi kalmar shahada, ya masa sharhi na mabadi'ul Islam, ya masa sharhi na rukunan musulunci, ya mar bayanin sallah da zakka da sauran hukunce-hukuncen addini. Alharis ibn Dirar ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a garinmu cikin yan kabilanmu akwai mawadata, akwai masu kuɗi, akwai manoma, akwai 'yan kasuwa. Da haka ina neman ka bani damar na zanto mai tattara zakar mutane na, na zan sa'i na mutane na. Idan lokaci kaza ya yi, ka tura da ɗan aike wanda zai je ya tattaro zakar mutane na. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi, cewa an naɗa shi ya zama wakili wanda zai tattara zakar mutanensa. Shikenan ya je ya tattara zakar mutanensa.
Yana jiran jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiru shiru, ya ga jakada bai zo ba. Sai ya ce, to ya aka yi jakadan manzon Allah bai zo ba? Na san ba yadda za a yi manzon Allah ya saba alkawari. To ko dai wani laifi muka yi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fushi da mu? Sai ya tara jagorori, shugabanni na mutanensa, ya tattauna da su, ya ce ina ganin tunda wa'adin da muka yayi kuma ga shi jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo ba, to me yiwa wani abu ne ya faru ko annabi yana fushi da mu ba mu sani ba. Saboda haka ya kamata mu tashi mu tafi Madina, mu je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don mu ji me ke faruwa. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma da lokacin yayi, sai ya kira Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya tafi wajen Al-Haris ibn Dirar Al-Khuzai, ya je ya tattaro zakar mutanensa. Al-Walid ibn Uqba ya kama hanyar garin su Al-Haris, sai shedan ya saka masa cewa waɗannan mutanen waɗanda suke hadisu ahadin ne bil Islam, sababbin shiga musulunci ne, kai kuma yanzu za ka tafi ka je ka karɓo kuɗi a hannunsu, to menene tabbacin ka in ka je za su bayar? Mai yiwuwa ma su nemi rayuwar su halaka ka. Wannan abin da shaidan ya kitsa masa a zuciyarsa sai ya masa tasiri. Saboda haka sai kawai ya yi mi'ara koma baya, sai ya dawo. Da ya dawo kuma, maimakon ya zo ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin gaskiyar al'amari, sai ya ce ai ya je ba su fahimce shi ba, kuma da ya matsa ma shi Alharis ya ma yi yunkurin kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ko in haka ne to dole sai an yaƙe su, dole a yaƙe su a karɓi wannan zakka. Bayan sun hana zakka, wannan rukuni ne, rukuni ce cikin rukunan musulunci, kuma gashi sun ma yi yunkurin kashe jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan babban laifi ne, to dole a yaƙe su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa runduna, ya ce a je a yaƙe su da ƙarfin tsiya. Saboda haka wannan runduna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tayar ba ta yi nisa ba, ta fita daga Madina kenan, ba ta je ko ina ba, sai suka ga Alharis shi da mutanensa. Suka ce, ah, wannan ba Alharis ba ne? Ya ce, ah, ina za ku je? Suka ce ai manzon Allah ne ya aike mu mu je mu same ka, mu je mu yaƙe ka kai da mutanenka. Ya ce, to me ya faru? Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da jakada ya je ya karɓo zakka, ka hana zakka, kuma ka ma yi yunkurin ka kashe jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa aka aika? Aka ce an aika Walidu bin Uqba. Ya ce wallahi ma ra'aytuhu wa ma wala atani. Ya ce wallahi ni ban gan shi ba kuma bai zo mana ba, ban san da wannan magana ba. Ni kuma na ga lokacin da muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wa'adin da muka ɗiba ya cika, ban ga jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shine ma muka ji tsoro, muka ce to ko wani abu ne ya faru annabi yake fushi da mu, ya kamata mu yi tattaki mu zo Madina dan jin me ke faruwa. Wannan shine dalilin zuwan mu. Ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya wa manzon Allah bayani cewa shi ba wanda ya zo masa, ga shi Alharis, ga shi Walid ibn Uqbah ibn Abi Mu'ayth, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka warware yadda zance yake. Shi ne Walidu shedan ne ya kitsa masa wani abu a zuciyarsa, saboda haka bai je garin su Alharis ba, kuma maimakon ya zo ya faɗi gaskiya sai ya musu ƙarya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ya ayyuha allazina amanu ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To kaga wannan yunkurin da aka yi, kaga da an yi mummunan al'amari, su suna zaman jiran a zuwa karɓi hakkin Allah, nan kuma an tada rundunar mayaka ce a je a yaƙe su. To kaga da ba dan Allah ya kiyaye ba, da abin da Allah ya faɗa da sai ya auku, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin.
A je a yi yaƙi ya bayu ga kashe-kashe, kuma daga baya a gano cewa lamarin ga yadda yake. To shine Allah ta'ala ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, in fasiki ya zo muku bi naba'in, da wani labari, to fatabayyanu, a nemi ƙarin bayani, a nemi bayani na tabbatar da ingancin wannan labarin da shi wannan fasikin ya kawo. Shine fatabayyanu, ai bi ma'ana fatasabbatu, ku bi diddigin wannan labarin, ku tabbatar da hakikaninsa, ku tabbatar da gaskiyarsa. Kuma shi ana tabbatar da labari ne ta hanyar mayar da shi ga ma'abautansa, kamar yadda Allah ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Shi yasa kowane abu ka da shi zuwa ga ma'abotansa. Wani abu ne da yake da alaka da 'yan kasuwa, sai ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi masu ruwa da tsaki, kamar sarkin kasuwa, kamar ciyaman ɗin kasuwa, waɗanda suke membobi a shugabancin kasuwa, sai ka nemi su ka ji ƙarin bayani. In wani abu ne da yake da alaka da gwamnati, ɓangaren 'yan sanda ne, sai ka tuntuɓi ɓangaren jami'an tsaro ka je ƙarin haske. In ɓangaren civil defense ne, sai ka nemi waɗanda suke da alaƙa da wannan ka ji ƙarin bayani a wajensu. Idan wani abu ne wanda yake da alaƙa da addini, sai ka nemi waɗanda suke jagorori na addini, ka tuntuɓe su don ka ji ƙarin haske. Duk wani abu da ya taso, ka nemi su wane ne suke da alaƙa da wannan abu, masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amarin. In har kana tafiya akan wannan ka'idar, zai wahala a riƙa samun jita-jita a bakinka. Amma da zarar ka ji ana cewa ai an ce an ce, shikenan, kai ma daga nan sai ka zara, kai maza ka kama yaɗawa, kamar yadda yanzu mutane suke yi. Mutum da ya ga wata jita-jita, wai tsabar ya zanto a wajensa ma aka fara ji, tsoron ma ya yi diddigin labarin ne, dan kar ma ya bi diddigin labarin a samu da inganta ba, ya fi so kawai ya kama yaɗawa. Amma barnar ce, sai ya gama yaɗawa, sannan daga baya kuma ya zo yana cewa to wannan labarin a yi haƙuri, mun kaza kaza, kuma da gangan yayi. Yanzu mutane labari da sun ji shi, Allah Allah suke kowa a ce a fejinsa aka fara gani. Kowa san yake a ce shi ne masdarin wannan labarin. Akwai abin da kana jinsa, kai da kanka ka san akwai ayat tambaya a kai, ba lalle ya zanto ya inganta ba, amma kai ba wai damuwarka ya zama ya inganta ko kar ya inganta ba, kai ba wannan ba ne, kawai ya zama ka samu liking da yawa, eh, zama an yi sharing, an yi liking, shikenan kai abin da kake buƙata kenan. Ko da kuwa dama daga baya za a dawo a ce a to da Allah a yi haƙuri, mun ashe labarin bai inganta ba, kaza kaza kaza, jita jita ne. Dama kuma mutum ya sani tun farko akwai yiwuwar hakan za ta faru, amma da gangan ya yi saboda biyan wata bukatarsa. To shi yasa babu lokacin da ake buƙatar tasabbut kamar wannan lokacin da muke ciki. Babu lokacin da ake buƙatar tasabbut kamar wannan lokacin. Kuma ba don komai ba, saboda irin yadda ɗan adam a yau aka jarrabe shi da son jin labari, kuma musamman ma labaru na sharri. In kana son labari ka ga yanzu nan ya karaɗe ko ina, to ya zama labarin sharri ne. Amma in labarin alheri ne, ba wanda zai saurare shi, ba wanda zai kula shi, don mutane ba alheri suke so su ji ba, sharri suke so su ji. A faɗi wani abu wanda zai ɗaga hankulan jama'a, zai firgita su, ya tsorata su, to wannan shi mutane suke so. Dama tun can a bisa ɗabi'ar da aka gina ɗan adam a kai, shi ɗan adam yana da mararin jin sharri. To yanzu kuma da ya zama masharrantar su ne suka cika duniya, su ne galibi, to sai ya zama abun ya ƙaru akan yadda aka san shi a baya. Saboda haka in aka ce wannan labari ne na sharri, to kafin ka yi aure ko ya shiga ko'ina, sai kaga kowa wannan labarin, yadda mutane suke wato rige-rigen yada sharri. Da mutane suna yin kwatan wannan, ba ma rabi ba, kwatan wannan wajen ƙoƙarin yada alheri, da alheri ya cika duniya wallahi. To amma kash, ina In aka ce wannan wani abu ne wanda yake mai amfani, mai tasiri, ba za ka ga mutane suna rawan jiki wajen yaɗa shi ba, suna ƙoƙarin su ga ya cewa an tura shi ya shiga ko ina da ina ba. Amma in aka ce wannan wani sharri ne, to shikenan, a cikin minti 30 sai ka ga kusan na kusa da na nesa, kowa da kowa wannan labarin ya riga da ya kai gare shi. Kamar da Allah ya ce, wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bihi, yanzu da mutane za ki ta yaya tashi. Wanda kuma kamata ya duk wani abu da kaji ka yi ƙoƙarin tuntuɓar waɗanda suke ma'abauta wannan abu, masu ruwa da tsaki a cikin wannan abu, ka ji menene ingancin abu, menene sahihancinsa. Wanda in dai mutum zai na da kowane al'amari zuwa ga ma'abautansa, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala da wuya a same shi wajen yaɗa jita-jita. Amma da ka ji labari baka tabbatar ba, kawai ka kama yaɗawa, to ba za ka yi aure ba, za ka zama tacaccen makaryaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami. Ya ishi mutum ya zama tacaccen makaryaci shine ya riƙa labarta duk abin da ya ji. Da ka ji an ce an ce, kawai shikenan, kai ma kai maza maza ka kama yaɗawa, to za ka zama cikakken makaryaci. Kuma wannan ayar ta nuna cewa su sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ba masumai ba ne. Saboda haka irin abin da ake samu na gazawar mutane su ma yana faruwa a tsakaninsu. Don wannan hukumatu a bunu wato Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kaga ya aikata wannan kuskuren. Sannan kuma gashi nassin Qur'ani ya zo ya ce in ja'akum fasiqun, wanda shine fasikin a cikin wannan aya, wanda ya zo da zancen da yake ba mai inganci ba. Kuma waɗanda suke sukan lamirin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Rafidawa sukan fakewa da wannan kissar ta Walidu bin Uqba wajen su saki harshe su ta maganganu akan sahabbai, cewa to ba gashi sahabban ba ma abin da Allah ya ce, Allah ya kira sahabu ma da fasiki. Wanda kuma wannan rashin yi wa sahabbai adalci ne, mutum ya kalli abin da wani ya yi a cikin su na gazawa mutum ɗaya, ya riƙa ƙoƙarin sukan lamirin su su duka, ya kau da kai daga yaban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta musu a cikin Alqur'ani, wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, irin su laqad taba Allahu 'ala an-nabi, da sauran ayoyi da Allah madaukakin sarki ya ta jinjina ga sahabban manzo Allah, lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanahu wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Sauran yabo da Allah madaukakin sarki ta musu wanda yake nuna soyayyarsu ga Allah, soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta kai Allah ya ce ya ma yarda da su, radiyallahu anhu wa radu anhu. Kuma ya ce fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqin. Allah ya ce baya yarda da fasikai, kuma ya ce su ya yarda da su. Kaga ya nuna sifa ta fasikanci ta koru daga gare su. To wannan mutum ya ɗauke kai daga dandazon ayoyi waɗanda suke yabansu, suke bayyana yardar Allah gare su, ya samu wata kisa guda ɗaya da wani a cikin su ya yi tuntuɓe, wanda kuma waɗancan ayoyi da suka ce Allah ya yafe musu, ya yarda da su, duk sun biyo bayan wayannan kisoshi na kurakurai da tuntuɓe da suka yi, da abin da muka karanta ma na kissar bai'atul Ridwan, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah a cikin Wasitiyya yake cewa su sahabbai yan adam ne, ba masumai ba ne su. Da haka in ka bibiyi kissoshinsu da labaransu, za ka ga wurare daban-daban da suka yi kurakurai, suka yi tuntube, suka hanzila. To amma shine Ka'idar shi ne duk lokacin da ka samu tuntuɓar su guda ɗaya kuma, ko ka samu wani abu da suka yi mara kyau guda ɗaya, in dai za ka yi adalci, to za ka samu kuma wurare 10 inda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana alherin su, ya wanke su daga kurakuran nan nasu, ya nuna ya gafarta musu, ya yafe musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe hanyoyi da yawa na gafara ga bayansa, musamman kuma su sahabbai. Gashi a cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun karanta cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat, wanda su ne dai sahabban da annabi yake roƙa musu gafara. Walau annahum zalamu anfusahum ja'uka astaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wanda sahabbai duk su suka ci moriyar wannan, duk lokacin da suka yi ba daidai ba su zo su roƙi annabi ya roƙa musu Allah ya gafarta musu. Wanda wannan wani alheri ne da ba wanda ya samu sai su. To saboda haka, kamar yadda Shekul Islam yake faɗi, duk da ka samu wani kuskuren su kuma, to za ka samu kuma sun yi wani abu kuma na bajinta wanda ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu, ya gafarta musu. To saboda haka su dama 'yan adam ne, su ba masumai ba ne, suna yin kurakurai. Kuma idan mutum ya bibiyi kissoshinsu da labaransu zai ga irin wannan din da yawa. To amma kuma ba a son mutum ya zama ɓangare ɗaya yake kallo, salbiya cikin su kawai yake bibiya, inda suka yi tuntuɓe ko inda suka yi kuskure sai ya aibata su da wannan kuskuren. A'a, ya duba ya ga cewa kafin ya ga inda aka aibata su sau ɗaya, to zai ga kuma wurare daban-daban da aka yi ta yabansu sakamakon wani abu da suka yi na bajinta ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi yasa Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Saboda haka dai wannan yana nuna cewa su ‘yan adam ne, suna iya yin kuskure, kamar yadda a nan Walidu ya yi. Kuma Walidu kaga yana cikin sigaru sahaba, ya cikin sahabbai waɗanda suke ƙananun sahabbai, wanda za a ce a cikin sahabban ba wanda aka saukar da wannan aka zarge shi ba wani babba ba ne daga cikin su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ne daga cikin ƙananun sahabbai wanda kuma dama akan samu su da irin wannan. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ku nemi tabbatar da ingancin wannan labarin, an tusibu qauman bi jahala, dan kada ku je ku auka wa wasu mutane cikin rashin sani, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari kuna nadama kan abin da kuka aikata. Saboda haka wannan ayar wato tana nuna irin rahamar da Allah ya yi ma wannan al'umma. Domin wannan ayar wallahi in dai mutum zai sa ta a cikin aikinsa, to zai yi wahala ya yi wani abu da zai zo yana nadama. Kuma abin da wannan aya take nunawa, duk sanda wani abu ya zo maka na labari mara daɗi, to ka yi bincike kafin ka ɗau hukunci. Shi ne abin da wannan aya take cewa. Abin ya shafi iyalinka ne, ya shafi wasu abokanka ne, ko ya shafi wasu ɗalibanka ne, ko wasu yaranka, ko ya shafi maƙwabtanka, ko ya shafi danginka da ‘yan uwanka, kafin je ka ɗau mataki ka yi bincike. To in ba za ka bi wannan shari'ar ta Ƙur'ani ba, za ka taɓa taɓewa ba. Yanzu abin da yake sa mutane su yi abu su dawo suna nadama, ɗaukan hukunci ne kafin su tabbatar, kafin su yi bincike. Mutum ya hau dokin zuciya, daga baya kuma ya zo yana neman inda zai sa kansa, ya zo yana nadama. Amma in dai za ka yi aiki bi muktaba hazihi aya, da abin da wannan aya take karantarwa, to insha Allah ba za ka yi nadama ba a rayuwa ne. Duk abin da aka kawo ma na labari ko ka ji shi mara daɗi, za ka natsu tukunna kama tabbatar da sahihancinsa, ka tabbatar da ingancinsa. Don akwai labarin da in ya zo ma sau da yawa sai ka ji ma ai ba buƙatar ma ka bincika, wannan kawai zai wahala ma ya zama ba haka ba ne. Amma kuma inda za ka yi haƙuri ka bincika kuma sai ka ga abu ba yadda ka ji ba ne, ba yadda ka fahimta ba ne. Da ka gina hukunci a yadda zahirin abu ya zo maka, to da ka zo ka yi nadama daga baya. Shi ne fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda haka wannan ba karamar rahama ce Allah madaukakin sarki ya mana ba, cewa duk wani abu da muka ji na labari, duk wani abu da ya zo mana na labari mara kyau, to lalle mu tsaya mu natsu, mu yi bincike ƙwarai da gaske, Mu tabbatar da sahihancin wannan abun kafin mu wani yunkuri na ɗaukar wata matsaya ko kuma na ɗaukar wani a mataki. Kuma abin da zai baka takaici, ga shi dai wannan ayar a cikin littafin mu take na Alkur'ani, amma sai ka ga ta mutanen da suke da dangantaka ga addini, sai ka same su suna cikin na gaba-gaba wajen yaɗa jita-jita, wajen yaɗa abin da ba su tsaya sun tabbatar ba. Kawai ka ji an ce ai wane ya ce, ai wane ya yi kaza, ba kuma tsaya ka bi diddigin abin ba, sai ka iya kulla rigima ko ka iya kulla gaba, ka gina ƙiyayya akan wannan abu. Wallahi abin da yake ban takaici yanzu, da yawa rigingimun da ake da su na addini a ƙungiyoyi na addini, aiki da jita-jita ne wato ya haifar da su. Kawai ka ji an ce kaza, baka tsaya ka yi bincike ba, baka bi diddigin abun ba, kawai sai ka je kawai shikenan ka kulla gaba da wani, ka daina sauraron wani, ka koma fushi da wani, kuma akan jita-jita. Mu da yake muna da'irar, wani abin aka kawo maka ne kai ta mamaki, sai ka ce kuma yanzu mutum mai addini ne wanda ba har yake kiran kansa ahlus sunna, wai shi ne yake wannan abu, yana kiran kansa ahlus sunna. To ina in ja kun fasiqun bai zama in fata bayyana, tunda dai abin da ya gina rigimar tasa akai ba ayar Qur'ani ba ne, balle ya ce wato wa man asdaqu minallahi hadisa. Ba fazancen Allah ba ne, wani ne ya gaya masa. Kuma ya san mutanen ƙarshen zamani, kaga mutum da dogon gemu ya fi kowa ƙarya, kaga mutum da siga ta addini ya ɗaga wandonsa yana ƙasa ƙasa da murya, amma tacaccen munafiki ne, zai iya shanta makarya, zai iya zamba cikin aminci, zai iya cin amana. To kai da kake cikin irin wannan jama'a, me yasa zaka ji an ce wane ya ce, kawai ka hau kai, ka hau kai kawai ka zauna, ai an ce ai wane su suka haɗa kaza, ai wane ai su suka kulla kaza, sai ka ta mamaki. To daga ina zance ya fito? Ba da'irar da ake yada jita-jita, ina tabbatar maka, kamar da'irar mu ta addini, da'irar ustazai a yau. Wallahi tallahi ustazai a yau suna cikin waɗanda suke na gaba-gaba wajen yada ƙarerayi da yada jita-jita da yada an ce na ce, wallahi azim. Kuma mutum kawai ya hau kai ya zauna, ya hau kai ya zauna. Tun lokacin rigingimu da aka tayar na fitintunu wadda har suka bayu da ɗaukan makamai da zubar da jinin juna, tun a lokacin za ka tabbatar da kaga da'irar ustazai. Wannan gaskiyar dole mu na gaya wa kanmu aka samu gaba irin wannan. Billahi la ilaha illa huwa, ta kowace da'ira ya da jita-jita. A lokacin akwai wasu cikin ɗalibanmu wanda suka guje mu, suka kyamace mu cewa mu ai kawai mu ma ɗagutai ne, saboda haka kawai mu ɗan duniya ne, babu Allah a gabanmu. Kuma almajiranmu ya ko wanda da wallahi azim baki ma mu muka ɗaura musu baki, wallahi mu muka ɗaura musu. Amma haka za ka ga mutum yana wani ɗaɗɗaga kai, yana wani shashan ƙamshi, yana zazzare ido, in ya ganka inda kake ma bai so ya kalla in ya ganka. Amma kun san me ya jawo haka? Tsabar tsagwaron munafurcin ustazai. Da yawansu kansu ya yi caji, ya yi zafi, sun bar nan masu koma Maiduguri. To akwai waɗansu daga cikin munafukan ustazai sai suke ganin cewa ci gaba da alaƙar musu da mu, duk da cewa sun guje mana, suna ganin mu batattu ne, mu yan shubuha ne, haka suke gaya mana. Duk wanda yake da ra'ayin su Malam Ja'far, to wannan yan shubuha yake ce musu, yan shubuha, yan maslaha. Ai yanzu da ka fara magana da su za su ce ai wannan ai masalih sun nuna kaza. To da kaji mutum ya fara maganar masalih, to ka guje shi. Abinda ake gaya musu kenan a lokacin. To duk da sun guje mu, sun kyamace mu, amma suna jin muna da wata falala a kansu, kasancewa mu muka sa musu dan ba. Wasu daga cikinsu 'yan dagaji ne, 'yan rudu ne, rigogi ne, albarkar mu ne suka fahimci addini. To yanzu duk da sun ɗan wani layi, amma dai ba su zubar da mu gaba ɗaya ba, suna ganin cewa muna da wani alheri. Da haka in wani abu ya kawo su garin, sukan neman mu su zo har inda muke mu gaisa da su. Duk da dai cewa ba wani abu da zai shiga, amma dai za su zo mu gaisa da su su tafiyar su. To ƴan uwansu da suke wannan ra'ayin, su suna ganin wannan ma ƙalubale ne, yanzu zama sun ci gaba da kallon mu a matsayin wasu mutanen da suke da wata falala a kansu. To ya kamata ya zama kwata-kwata sun kyamace mu.
To wannan kuma ba zai yi ba sai ta hanyar a ringa gaya musu maganganu na ƙarya a kanmu, abinda ba mu faɗi ba ma a ce mun faɗa, abinda ba mu yi ba a ce mun yi. To da wannan aka ta haɗa mu da su. Sai ya zama ire-iren waɗannan ɗaiɗaikun su wanda da in suka shigo garin za su neme mu su gaisa da mu, in suka zo ba za su neme mu ba. Wata rana sai na haɗu da ɗaya daga cikin su wanda duk wanda ya san shi a duniya in aka ce shi to zancen bai cika sai an ce ni, saboda alaƙar sa da ni. To amma sai nan daɗe ban gan shi ba. Ashe yana zuwa ya tafiyarsa kawai, ni ne ya riga ya rufe littafi na, ya rufe shafi na. To ran nan sai na gan shi, muna tsallake ɗaya da shi, amma da ya hango ni sai ya koma tsallaken kwalta, sai ya dawo tsallaken arewa. Ni ma sai na tsallako ɓangaren arewa. Shikenan sai na tare shi, saboda tsakanina da shi ya wuce ko me ya zama, ya kamata a ce na tuntube shi na yi gaba da gaba da shi. Sai na same shi, sai muka gaisa da shi. Ya ce, "Dama ka zo garin?" Eh, yana amsawa kamar ba zai amsa ba, ce, "Ya na zo mana." Na ce masa, "Shi ne baka neme ni ba?" Sai ya shigo ya ce, "Neme ka?" Na ce, shi ma yanzu ko alaƙar shi ma ta wanda ce, a ni ba wani, to me zan neme kan ce maka? Na ce, a to wani abu kuma na ya ce, ka ɗauka duk abin da kake yi ba ma jin labari. Sai abin ya bani mamaki. Duk abin da kake ka ɗauka ba labari baya samun ne, irin zagin su malam da kake kana ci musu mutunci, har wai karkace wasu malam wai jahilai ne, kaza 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 kaza. Ai da abubuwan da kake suna koma kunnen mu. Na ce, to ni din ya ce ya ce to yaushe ne? A to wanda suke gaya mana mu su kaci ne ba za su mana ƙarya ba. Yana faɗi wallahi sai aka haska mun kawai sai na hango ƙarshen zancen. To wannan haka da'irar ustazai take. Ɓatanci. Yanzu da yawa wanda suke cikin ƙungiyoyin nan da kake gani na izalu da sauransu, rigiman mu fa da su ba wani abu ba ne, wallahi tsabar sharrin da ake faɗi ne akan. In ka ji wani ƙasar ɗin Albani yana cewa wata rana Kabiru Gombe ya kai mai ziyara da shi da wasu 'yan izalar Zaria. Wani yaro daga baya ya dawo yake mamakin irin mu'amalar da ya gani ta Albani a sakamakon raka Malam Kabiru Gombe da ya yi. Sai ya dawo yake ce masa, yake babba shi labari cewa mutum da muke ba mu taɓa jin alheri a kan ba, kullum aka zauna kushe ku ake. To da yawa 'yan kungiyoyi wai sai su ga cewa idan ba su mana wani yarfa ko ƙage ba, to mutanen su ba su da tabbas akan mutanen su, kamar za ka janye musu jama'a ko mutanen su za su dawo gindin ka. To sai a ƙirƙiri wani abu da baka ji ba baka gani ba, haka sai a faɗa. Ya ce ai ya ce kaza ma. In ka ji wani abu sai kai ta mamaki, sai ka ce to yaushe ka faɗa kuma yaushe aka yi? Kamar yadda wani ya zo cikin yan izalar sallama ɗaya yake gaya mun cewa wai ai an ce kaza, ai Ali ibn Abi Talib ta haɗu za ta koma wai reshen izalar Jos. An ce kai ne ka kafe ka tsaya tsayin daka ka ce ba wanda ya isa. Haka su kuma Aliyu suka bi ka ba su yarda. Kaga wannan kisa ni ban taɓa jin ta ba, kuma inda aka taɓa yin haka. Ya ce amma wallahi tallahi malam, yake gaya muku shi mai ban labarin ɗan izalar Jos ɗin ne ba, ya ce wallahi malam sai dai in an tsaya a filin hisabi Allah ya warware wannan, amma a duniya ba wanda ya ce warware wannan. Haka aka gaya musu kuma akai suka ginu. Ai kai ne ka hana Ali ibn Abi Talib ta zama reshen su, kai ka tsaya ka ce sam baka yarda ba. To irin wannan yanzu, in a da'ira in addini ake yi da gaske, mutum kana tare da shi, kana da lambar wayarsa, ka san gidansa, ka san shagonsa, ka san ofis ɗinsa, ka san majalisinsa, amma wai kana da awar addini da gemunka, kana kiran sunna da baki, amma ba za ka iya zuwa ka same shi da Allah malam an ce kaza, me ya gaskiyar abu? Me ya gaskiyar abu? Sai ka ga mutanen da ba su suke gudun ka, amma sai su riƙa bayyana wa jama'a su kai kake gudun su, saboda tsabar, kamar yadda na gaya muku, kutun gular da take da'irar addini. Wallahi mamaki nake daga mutum ya sa rigar addini, amma shi ne ƙarya, shi ne yarfe, shi ne ƙage, kuma ya sa rigar addini. Bal wani ma yana da'awa, amma in ka ji wata gurgurdumar da zai yi sai kai ta mamaki. Ina zai je da wannan bala'i? Akwai lokacin da 'yan izalar Kaduna kuma suke yaɗa kamar mu ne muke ja baya da su, ai kamar mu kawai wasu mutane ne da mu ba mu san mu ba, sai dai a biyu.
Da haka ai mu ne ya kamata mu zo mu shiga ƙungiya, amma ba mu shiga ba. Mu ne muke ja baya da su. Haka suke gaya wa mutanensu. Ƙungiya ba ta da wata matsala da mu, mu ne muke da matsala da su. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Wata ran ana zaune, sai na kira jagororinsu, sai na ce musu na tsara zan gabatar da lacca, kuma masallacin ku shi ya fi dace wanda je na gabatar da wannan lacca akan ba da kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to ba wani abu. Na gaya musu date da komai. Sai da lokacin muhadarar ya gabato, sai ga jakada ya je har gida ya same ni. Kuma na yi haka ne a babun mu nuna mu al'umma ce guda, mu dukkan mu abu ɗaya ne. Ko da mabiyanmu suna ganin cewa mu ɗin nan kamar daban-daban muke, mu ba daban-daban ba ne. Issue ka shiga ƙungiya ko kar ka shiga ƙungiya, wannan ra'ayi ne, ba Allah ne ya ɗora ma ba, manzo Allah ne ya ɗora ma. Idan ka ga kai abin da ya fi maka ka tsaya independent, ba sai ka shiga ƙungiyar uban kowa ba, ba wanda ya sai ce dama shi ne asali. A duk wata ƙungiya ya shiga, sahabbai wace ƙungiya suka yi? Amma mu ba mu ce ma kai kar kai ƙungiya ba. In ra'ayinka kana ga a nan zaka ba da gudumawa, Allah ya ba da sa'a. Wallahi ba ma rigima da kai akan haka. Kai kuma alama ce ta ka ɓata, ka zame, ka dawo kana ganin wanda bai je ya shiga ƙungiyar ka ba kamar shi bai cika ba. Duk sunnarsa ka riƙa mai kallon wani kallon hadarin kaji, ko ka riƙa ganin sunnarsa bata cika ba saboda kai kana ƙungiya shi baya ƙungiya. Ka ɓata wallahi, ƙungiyar ta haramta a kanka. Amma in mujarradin ka shiga ƙungiya ne, kai abin da kake ganin zaka fi ganewa da shi kenan, zaka fi ba da gudunmawa, shi kenan. Shi kuma wanda yana ganin ya tsaya a yadda yake, ni yanzu a iya fahimta ta na tsaya yadda nake, ba zan shiga kowace ƙungiya ba. Har a nade ƙasa ba zan shiga ba. Haka na zaɓi na rayu, amma ba na rigima da wani. To sai ga wani jakada ya zo, to ai an ce wato ashe sun haɗu sun yi mitin cewa dan me zan ce zan je na gabatar da lacca a masallacinsu. Haka suka tattauna a mitin. To yanzu ya za a yi a tsaye da ni kan na yi wannan muhadara? Sai aka ce to a aiko min cewa an yadda zan yi laccar, amma na rubuta in nemi izini, ina neman a ban izini zan gabatar da wannan a rubuce. Haka tsarin ƙungiya yake, wanda na san ba haka tsarin yake ba. Wai sai aka ce in aka yi min haka, suna da yaƙinin in suka ce min na rubuta ba zan rubuta ba. A sanin da aka mun, ana kawo min wannan magana zan ce ba zan yi ba. Sun gama yin ittifaki akan haka. Kaga shi kenan, ni na kori kaina da kaina. Ba za a ce sun hana ni ba. Na nemi yin lacca a masallacinsu, sun hana ni ba, wallahi azim. Wannan ko wanda aka yi mitin din da shi daga baya ya zo ke karanta mu, kuma yana nan a raye. Idan wani a cikinsu ya ce ba haka ba ne, ya zo ya zube ban ƙwaryata. Kuma ba ina faɗin wannan dan wato dan mabiya su riƙa sanin wani abin da yake wakana. Saboda mu mun yi shiru ba mu cewa komai, sai dai a ce a kanmu. To ya kamata a sani muna da buhunhuna na jawabai, kawai maslaha ce ta sa muke shiru ba mu cewa komai. Saboda ba buƙatar mu a ita ce ni na ce ba. Wallahi na rantse da Allah ban taɓa kwana da wani a raina wanda yake da'irar addini ba. Kuma ban taɓa jin wani ya zame mun matsala ba. Kuma ba a taɓa kawo mun ga nan ɗalibai na wanda nake alaƙa da su, wane ne nan duka taron ya isa ya ce yana kawo mun zancen wani, ko muna tattauna maganar wani da shi, ko mun taɓa shiga ɗaki mun yi mitin nake gaya mai wane ya zame mun alaƙaƙai? Wallahi ba na yi. Kai na rantse da Allah, hatta mata na da nake auren su auren sunna, ba na tattauna matsalar wani da su. Duk rigingimun da muka yi a baya-bayan nan a Aliyu na Abi Talib, na rantse da Allah ban taɓa tattaunawa daidai da iyalina zauna ina karanto mata an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba. Kuma ba a taɓa wani abu da aka yi haɗa jita-jita kamar wannan ba.
Sosai, sosai.
Ni ba mai magana ba ne, musamman magana irin wanda ta shafi wannan. Ni ban so a yi ta gutsuntsu da magana. A dangina haka nake, in ka sani. A cikin abokaina haka nake, ni ban da gutsuntsu da magana. Kuma in ina da matsala da mutum, kai tsaye nake yin kansa. Ɗan adam dai mai ci da sha da kashi da fitsari, ƙarya. Ina da matsala da shi, kai tsaye nake tunkararsa. To me zai yi? In ba zan tunkare ka ba kuma ba amfanin na ta rarage. To sun cimma ittifaki cewa idan aka yi masa magana aka ce sai ya rubuta, to ba zai rubuta ba. Kaga shi kenan ya kori kansa. Kuma muna da tabbacin ba zai yi ba.
To amma wanda sako ake so a isar mun cikin cewa da rubuta, wai a nuna mun cewa wannan masallacin ba namu ba ne, shine na gane ni bare ne, shine abin da ake so. Wallahi azim, wanda ya kawo magana aka yi gaya. Shi kenan sai ga wakili ya zo daga cikin majalisar malamansu, ya mun sallama, na fito daga gida muka gaisa, ya ce eh, an zauna ne a ƙungiya, an yi mitin, an ce wannan muhadarar da za ka gabatar ta sahabbai, to ka rubuta a rubuce, ka rubuta request, kana neman a baka izinin ka gabatar da ita. Haka tsarin ƙungiya yake yanzu, mutum zai gabatar sai ya rubuta. Na ce masa to babu komai, ya jira ni. Shi kenan na shiga gida, ba da rubutu ba ne, larabci ne, dama na iya shi. Shi kenan na ɗauko takarda na rubuta wasiƙa da larabci, ina neman izini a ban dama zan gabatar da lacca a masallacin Sheikh Jafar. Shi kenan na rubuta na bashi. Su da kansu kuma da aka kai musu, kada juhaizatu kaula kulli khadij, yanzu kuma fa buhitan lazi kafara, ba kuma wani abin da za a fake da shi. Shi kenan da na gabatar da wannan muhabara. Shi wanda yake gaya mun ya ce su da kansu daga baya wato suna mamakin yadda na kure su. Kaga wayan kuruna ne wayan kurula. Kaga ni ban san me suke kitsawa ba, ban san me suke kullawa ba. Sannan kuma ba suka tura mun wakili, wato ka gane irin jita-jitar da ake yaɗa musamman ƙungiyoyin nan, wallahi azim. Kawai haka za a zauna a yi batanci ma wane, wato a kirkiri wani abu a gaya wa awa wanda zai sa su haka kawai kaga ami ya ɗauki gaba da wani. Tunda shi bai yi karatu ba, da abin da aka gina shi a kai kawai hawa zai, kawai ya ɗau rigima da wani ba gaira ba dalili. Da an yi magana ya kai wani ya muka za ka san wani kaza kaza, ka rasa me dalili ya yo shaka yi, wallahi azim. To wannan shi ma lokacin Ramadan ya gabato, yan izalar sallama ɗaya a lokacin ina locus sun yi taron launching kamar yadda suka yi bana ɗin bana ba sun yi launching na tafsiri ba da program ɗin Ramadan. To a shekarar ma sun yi launching. Ni ina locus, ran Asabar suka yi launching ɗin nasu. Wallahi na rantsa da Allah sai ga wakili daga yan izalar Kaduna ya je har gida ya same ni, mu gaisa, cewa ya ce ƙungiya ce ta aiko shi. Na ce to madalla, me ya faru? Ce eh, ƙungiya ta ce ita gaskiya tana so ta san matsayarka, saboda ita ƙungiya ta kasa ganewa tana raba kafa. Wallahi na rantsa da Allah, ta kasa ganewa da ita kake tare ko kuma da wa'ancan 'yan sallama ɗaya kake tare, saboda ka san sun haɗe a matakin ƙasa suka zo suka rabu. To kowa so yake kawai wai ka faɗi matsayarka, in kana da wannan shi kenan ka koma wajen wannan, inda wancan kake, in kuma ka tsaya kai dama kai ba a ƙungiya kake ba. Da suka haɗe suka dawo abu ɗaya kuna mu'amala da su, da suka rabe kuma kai ka tsaya a inda kake, to ka zama munafiki, yanzu kai raba kafa kake. Shikenan sai ce ai an ce saboda haka mu zo mu yi magana, kuma yan agajin can suna zuwa wajen tafsirin ka, mu ma namu suna zuwa wajen tafsirin ka, to an ja layi kawai, in waɗancan za su zo mu namu ba za su zo ba, in kuma kana son namu su zo to ka gaya ma waɗancan su tsaya ka su zo, amma mu ba za mu ƙara haɗuwa da su ba. Kuma an ce sun yi launching, an ganka a wajen launching ɗin, to shi ne ma ya jawo wannan tuhuma. Wallahi na rantse da Allah. To ranar da kuma aka yi launching ɗin, na ce to na farko dai ni ba a yi wannan iskanci, na gaya masa, na ce ni na fi ƙarfin wani shaidani ya zo ya ce wai zai mun wata tsiya, wai ya ce zai gaya mun abin da zan yi. Ƙarya yake yi, ba mace ba ta haife shi ba. Ina da hurriyar da ya mu'amala da duk wanda na ga dama, ko wanda ba musulmi ba ne, ba ka isa ka ce za ka mun kaidi wajen mu'amala da shi ba, tunda ba Allah ne mun ba. Allah ya buɗe mana ƙofar mu'amala da kowa a duniyar nan. Wanda ba musulmi ba ma Allah bai hana ni mu'amala da shi ba, balle musulmi, musulmi ma wanda yake kirarin sunna. Da haka ba wanda zai zo yana mun irin wannan zancen banza, ni ba bawan kowa ba ne, kuma ni ba ƙungiyar wani nake ba, balle ce zai kafa mun doka. Na ce to na farko dai maganar na je wajen launching ƙarya ce, ni ban je ba.
Ni ranar ban fito daga gida ba ma sai da aka tashi daga lokacin nan. Wallahi azim, ranar wuni ne a cikin gida, ko fitowa ban yi ba. Abinda na fito kenan, yan launching din sun taso, a nan nake jin labarin an yi launching din. Amma kaga aka ce wai an ganni a wajen. Kaga abin da nake ga faɗa muku kenan ko na jita jita. To haka wannan yake a da'irar addini. Za a ga mutum kamar mutumin kirki, ga gemu, ga menene, ga zaƙin baki, yana magana har wani ma za ka ga yana karkata kai, yana wani karkata wuya, amma munafiki ne. Zai zo ya zauna ya yi ƙarya, ya yi ƙage, ya yi shaci faɗi. Wallahi tallahi zai zauna ya shanta makarya. Wannan ma yana faruwa a cikin mu, a cikin da'irar nake. Baka fi ni zama ɗan birni a da'irar ba. In zagi ne ma, mu duka na zage mu muna yi, shi yasa nake faɗi. Kuma ina faɗin wannan don mu gyara. Wallahi babu sharri kamar mai addini ya zama maƙaryaci, kamar mai addini ya zama zai iya yi wa wani ƙage, zai iya yi wa wani ɓatanci. Babu sharri da ya fi wannan. Me ya ribar ka zama mai addini kana gulma, kana ha'inci, kana iskanci? Ka zama ɗan duniya mana kawai, ka zama ɗan iskan gari abinka. Amma me za ka zo kai bi babu? Ba sharrin da ya fi wannan. Wannan da'ira ce mai tsarki. In ka shigo cikin ta, to ka tsarkake zuciyarka, ka yi da gaske. In iskanci za ka yi, ga can da'irorin iskanci, ka je ka shiga abinka.
Allah saka.
To duk da wannan aka babbata tsakani. Wannan wanda na baku wallahi misali ne, qatratun ne min al-bahr na gaya. Amma ina nan kan abin da na gaya muku, na rantse da Allah, kaga da'irar ustazai, da'irar addini, babu da'irar da ta kai ta yaɗa jita-jita da ƙarya. Wannan ayar ba wayanda suke da buƙatar ta a yau, na rantse da Allah, kamar mu da muke da'irar addini. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Saboda muna kalla abubuwan da suke faruwa, wani kasan ɗalibin ka ne kawai zai guje ka. Sai mun zo ayar zato ma zan ƙara samu muku wani bayani. Bayan na jita-jita akwai kuma na zato. Zato ne kawai mutum zai yi mummunan zato. Da'irar mu ta addini ta fi kowace mummunan zato. Muna da zato da muna da fahimta da gina hukunci akan zato. Ni ba wani ina tsammanin kaza ne, shi ke na kawai sai ka gina hukunci akai. Kuma zan ba ku misalan da hankalinku zai karɓa. Ba wanda ya wuce a nuna na mai zato yanzu a da'irar nan tamu ta addini, kuma a yanke mai hukunci akan zaton. Daga matattun mu har rayayyun mu ba su tsira ba. To wannan ayoyin ba wai mu zo mu karanta mu ɗauka kawai da wasu 'yan duniya ake, mu abun bai shafe mu ba. Domin yana cikin matsalar da ke samun mu a da'irar addini, tsarkake kai. Da yawa ustazai kawai an zo ana karanto ayoyi da hadisai ji suke su bai shafe su ba, bayan abin ya fi shafa su fiye da kowa. Sai su ga ɗauka su wasu tsarkaka ne, su wasu shafaffu da mai ne, ba da su ake magana ba. Wannan ba matsalar su ba ne, da sauran jama'a ake, kuma matsalar su ta fi shafa fiye da kowa. Saboda haka Alƙur'ani ba wasa ba ne. Duk lokacin da aka zo ana karanta, mu ɗauka da mu ake ba da wasu ba. Wallahi da gulma da tsegumi da ƙananun maganganu da gutsuru ma, wallahi tallahi yau in kana neman ta ka zo kungiyoyi na addini. Mu in muka yi magana a wannan layin, ka san hujja ce, tun da ba wani abu da muka sani sai wannan harka. Yadda duk wani ɗan kasuwa da ya specializing ko ɗan boko da ya specializing in yayi magana a layinsa hujja ce, wallahi in muka yi magana a da'irar addini hujja ce. Don ba wani abu da muka buɗe ido muka kware muka san shi muka iya muka goge a cikinsa sai wannan. Ko kai ne hasidin iza hasada, dole ka yadda wannan harkar mutum.
Allah saka.
Kuma dole ka yadda mutanen ciki mutanenmu ne.
Allah ji gama.
Kar ta san kar ne. Mu da su muna magana a kansu ba zato muke ba, ba shaci faɗi muke ba, muna faɗin gaskiya ne. Saboda haka ya kamata mu wa'azantu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima. Wanda yake sauraron Malam Albanin Zariya zai ji da yawa daga irin waɗannan maganganu na yaɗa jita-jita. Ka duba labarin Shek Yusuf Sambo Rigachikun a rigimar Izala da ya bayar. Mu tun mu a gaban mu aka yi waɗannan abu. Lokacin da Shek Yusuf Sambo Rigachikun ya balle daga ɓangaren da yake jagoranta, tun da Izala ta rabu, Shek Sama'ila Idris yana raye, Shek Yusuf Sambo Rigachikun shi yake jagorantar ɓangaren Kaduna ba. Wasu kasan da ba su sani ba, da yake shan Malam Bawa mai shinkafa ya yi suna da yawa, gani suke shine shugaban. Shek Yusuf Sambo shine oga kwata-kwata. Shi ya kala ba wa Shek Sama'ila Idris ya saba masa, su ake cewa yan tawaye, shine shugabansu. Su Malam Bawa mai shinkafan duk yaransa ne. Duk.
Wanda ka san shi a wancan ɓangaren, to yaron Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Amma da aka zo Izala ta haɗe da ta rabe, shi sai bai dawo gefen nasa ba. Sun neme shi ya dawo ya ci gaba da jagoranta su a ɗora daga inda aka tsaya. Sai ya nuna shi tun da an haɗe shi ba zai ƙara rabuwa ba, ya tsaya a inda yake. To wallahi bayan sun zo sun bayyana ɓalle wasu a Jigawa, akwai ɗaya daga cikin 'yan Izala da ya taso daga Jigawa bai mulki ko ina ba sai ƙofar gidana. Ya zo yana ban labari cewa malam, ashe Shan Yusuf Samban nan masharranci ne haka, ba mu sani ba. Yau da aka zo shakwa da wani suna mana bayani, ya ɗauko waya sabar kuna ba wani abu da wani ya ce kaza kaza kaza. Kamar yadda malam Albani kaje na faɗa, Shan Yusuf Samban nan har da mafiya sai da aka jefe shi, har da mafiya, kisan kai, ba wani nau'in kalan laifi da yake sa a shiganto da ba a tuhume shi da shi ba. To wannan zai tabbatar muku, kun ga da'irar addini ta fi kowace da'ira ƙarerayi da jita-jita. Amma ƙasar ɗin yana nan na malam Albani, kuma kai za ta masa a YouTube za ka same shi. Shi malam Albani sai ya aiki da wannan ayar, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ya ce a tashi a tafi gidan Malam Yusuf Sambo. To wannan shine salafiyanci kenan, shine salafiyanci zalla. An ce kaza da kaza da kaza akan wani, ba wai ku shiga ɗaki ku yi ƙarya, ku zauna kuna mitin ɗin ƙarya, ku rubuta takardar wofi ba. A'a, ku je ku tinkaruwa ne, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, yi mana bayani.
Na'am.
Shine salafiyanci. Abinda nake nufi da salafiyanci, tsagwaron musuluncin da yake cikin Qur'ani da hadisi kenan. Duk wanda abin ya shafa, ku je, wani an ce kaza, an ce, yi mana ƙarin bayani. Yace da aka je, babban abin da ya burge shi, in ji Albani Zaria, Allah ya ji kansa, ya ce abin da ya burge shi da Sheikh Yusuf Sambo, duk tuhume-tuhumen da aka karanto da irin kazafin da aka masa da yarfa da sharri da ƙage da batanci, kuma yau da gobe duka sun warware wannan batanci. Ƙarya ne, sharri ne. Tunda bai dawo gefen nan ba, to bari a bata shi don kar wani ma ya rubu da shi. A masa sharri da yarfan da za a bata shi a idan yan wannan gefen, su ɗauke shi dama mutumin banza ne, don haka ya sauka lafiya. Shi da manufar gaba. Wannan ba ta hanyar addini ake wannan iskanci. Ya ce abin da ya burge shi da shan Yusuf Sama, in Malam Albani, Allah ya ji kansa, ya ce duk tuhuma-tuhuman da aka karanto, an ce kaza a kanka, an ce kaza, ya ce babban abin da ya burge shi, bai yi fushi ba, yana zaune ya dai ya yi murmushi, ya ce Allah ya yafe musu. Ya ce wallahi bai ambaci kowa da sharri ba. Duk wanda aka yi kaito, sun mai sharrin luwaɗi, sun mai sharrin yankan kai, sun mai sharrin kisan kai, sun mai sharrin kaza, ya ce wallahi shi bai kira kowa da sharri ba. Duk wanda ka kira sai dai ce Allah ya yafe musu, ‘yan uwana ne, Allah ya gafarta musu, za a fahimci juna a hankali, duk za a fahimci juna. Shi yasa a cikin malaman ƙasar nan, daga waɗanda na ɗauke su iyaye, wallahi akwai Shan Yusuf Sambo. Na yarda da nagartarsa, mutumin kirki ne, dattijan arziki ne, mai haɗawa ne ba mai rabawa ba, mai kusantarwa ne ba mai nesantawa ba, mai allafawa ne ba mai farrakawa ba. To haka kuma ake son malami rabbani mutumin kirki ya zama. Yanzu yau da gobe ba gashi Allah ya wanke shi ba? Ina wanda suka yi haɗa kare da suke? Ina suke? Suna nan a raya, amma Allah ya kunyata su. To a lokacin shi wannan da ya zo ya same ni, wanda yake su ne dama kan wamuwar gami, su ne shugabanni da suke matakan ƙasa, dama duk wani abu da aka je aka isan musu, su kuma su ne za su zo su ɗauke shi su dinga shiga lungu da sako suna yaɗa. Na ce masu irin wayannan abubuwan ba a bi a hankali. Wallahi yana gaya mun abin, ni na san fatan shi. Na ce masu irin wayannan abubuwan abu a hankali, ba alherin yaɗa irin wayannan maganganu. To da ya ji dai jawabai na ma ba irin wanda yake so ya ji ba ne, shi abin da ya so na ce mai ashe da ma kaza ne kai, amma wannan Allah ya mai kaza, abin da yake so na ce kenan. To ni kuma ba hawa ba ne. To da ya ji irin jawabai na ma, hira ta wace wani tsawo, ya ce mu ai ya gaji zai wuce, shi kenan ya hau motar sai wuce. To haka da'irar nan take ta addini. Batanci, saboda wasu buƙatar su suna ganin ba za ta biya ba sai sun bata wasu, wasu ba za su sami yadda suke so ba sai sun yarfa a wasu, wasu ba za su sami yadda suke so ba sai sun yi kage a wasu.
Gashi kuma kullum muke karanta in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Shi yasa ni nake da ɗabi'ar saraha, kuma ba wanda yake burge ni a duniya kamar mai ɗabi'ar saraha, wanda zai ji an ce kaza game da kai ya zo ya same ka, ce gaskiya an ce kaza, ko ba za ka ji daɗi ba, ya gaya maka an ce kaza, kamar bayani. In hakan ne ka tabbatar masa, ya ma nasiha. In ba hakan ba ne ba kuma ka wanke kanka. Kaga bai je ya kulla rigima ko gaba da kai ba dalili ba. Yanzu mutane suna nan da yawa suna rigima da wasu ba su san akan me suke rigima da su ba. Suna gaba da wasu mutane ba su san akan me suke gaba da su ba. Ba don komai ba saboda kawai an ce wane ya yi kaza ko wane ya ce kaza, kai shi kenan ka hau kai ka zauna. Baka ji ta bakinsa ba. Ka hau kan abin da aka gaya maka na buhutani da ƙarya da shaci faɗi, ka hau kai ka gina hukunci. To idan na ji Malam Albani yana hikaito wasu abubuwa cewa da shi da Malam Ja'afar da Bunu Usman, kullum yana faɗi lokacin da suke raye cewa wane laifi muka yi wa Izalar Kaduna da Jos da aka ɗau tsana aka ɗora mana. Ba wani abu ba ne, wannan jita-jitar ce da nake magana a kanta a da'irar addini. Haka kawai waɗanda suke cikin ƙungiya, kai da ba a ƙungiya kake ba, sai su dinga faɗin maganganu marasa kyau a kanka. Sai a nuna cewa kamar kai faɗa kake da ƙungiya, ko kafar angulu kake mata, ko gaba kake da su, ko kaza, ko kuma ba haka ba ne. Wai ana gani in ba wannan ake yaɗawa a kanka ba, su gani suke kana musu barazana. Saboda haka bari su ta kirkirar abubuwa su faɗi a kanka, to wannan shi zai sa mutanensu sai su kyamace ka. Har ma sai kaga har wani abu ake yi kamar campaign. Daga wani makusancin ka ne sai zo ce ma ai suwa da suwa sun same ni, ya yi dogon muhawara da su, sun ce masa kaza, sun ce mar kaza. To wannan ba daidai ba ne. Ina hikaito waɗannan ne don mu ji tsoron Allah mu gyara. Wallahi kar ka yadda ka shigo wannan da'ira ta addini ka yi biyu babu. Kai baka more a duniyar ka ba, kuma a hakikani ba addini kake ba, iskancin ka kake, kai ne gulma, kai ne shaci faɗi, kai ne gaba da wancan, kai ne kaza. Wallahi ka yi hasara. Wannan da'irar ta addini in za ka yi ta, ka yi ta da gaske. Duk abin da ka san ba na gaskiya ba ne, kar ka shiga cikinsa. Duk abin da kuma ka san gaskiya ne, to ka tsaya a kansa. Domin fa mutuwar nan a koyaushe za ta iya ɗaukar ka. Menene ribar ka ka mutu mutane suna ce maka ana a'a ai hadimin addini ne, ai kadimi ne na addini, kai kuma na ashe hadimin addini ne ba a sani ba, rusa addinin kake ba a sani ba. Wallahi babu taɓewar da ta wuce wannan. Allah, duk wanda yake da'ira addinin ya mutu zaka ya samu sana'a, mutane suna ta faɗin alheri a kansa. To in ya zama kuma waɗanda suka san ka sanin kar ta san kar sun san ba haka ba ne, kawai waɗanda suke nesa da kai ne suke ganin ka mutumin kirki, amma ba kirkin kake da shi ba, wanda menene ribar ka? Ba ka da wata riba. To wannan ayar kowa ya je ya sa kansa a mizani, ya gwada kansa, ya gwada nauyinsa akan wannan ayar. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wallahi wannan ayar Ramadan ya kama ya kare ita muke fassarawa. Na rantse da Allah ba mu ci baya ba. Mu fahimci cewa ayar da mu take magana kuma ta shafe mu ta ko'ina. Wallahi tallahi ba mu ci baya ba. Kuma na ba ku ijazar waɗannan maganganun da nai, ba magana ɗaya da nake shayin a yaɗa ta, ba abin da na faɗi sai gaskiya. Saboda haka wannan bidiyon ina umartar ku da ku yi sharing ɗinsa ya tafi dukkan da'ira ta addini su ji. In ka je ka samu duk da'ira ta addini, in ka je Damaturu haka ne, in ka tafi Azare haka ne, in ka je Kano haka ne, ko ina ka je ka waɗannan maganganun da na yi su haka ne. Rigingimu sun yi yawa a da'ira ta addini, kuma abin da ya haifar da su shaci faɗi da ƙarya da ƙage da ɓatanci da ɗaukan magana ba tare da an yi bincike ba. Saboda haka wannan maganar tawa muna buƙatar mu yaɗa ta a da'ira ta addini kowa ya ji, don mu gudu tare mu tsira tare, dukkan mu gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. An nuna mun lokaci ya, abin da na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure Allah ya yafe. Kuma kamar yadda aka sani, na a kafin mu je kan masu buƙatar addu'a, kamar yadda aka sani, kwana biyu ni ban samu Halartar tafsiri ba sakamakon na je Kaduna, wanda jiya aka gabatar da lacca wadda Muslim Umma na Kaduna suka shirya. Kuma a Muslim Umma Kaduna, kamar da aka sani, association ne wanda aka kafa shi domin samar da haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, samar da murya ɗaya wanda muke ta ƙoƙarinmu na cewa an samar da ita a ƙasar nan domin kare alfarmar musulunci da musulmi. Kuma an bani wannan gayyatar tun kamar sati 3 da suka gabata, kuma iyayena wanda suka isa da ni, a ta hannunsu aka bani wannan gayyatar, wanda duk da na san yanayin zuruf ɗin Ramadan akwai wahala, to amma wayanda suka bani gayyatar ban isa su ce mun ga abin da za a yi ce a'a ba. Don haka ko a wata ƙasa ne, ba yadda ba ni da zaɓi, dole zan je na halarci wannan taron na yi abin da aka umarce ni na yi. Saboda haka suka bani gayyata da kuma topic. Dama aka gayyatar, akan yi taron duk shekara, kuma aka gayyatar mutane daga mabambanta wurare. Bara ma an yi wanda shi Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da shi da wani professor daga ABU su suka jagoranci wanda aka yi na bara. Bana kuma aka gayyaci Professor Ibrahim Ahmad Maqari a matsayin wanda ya fice wajen kira zuwa ga haɗin kai, da kuma ni, aka ce mu ne za mu gabatar da jawabai a taron bana. Saboda haka na halarci wannan taro, wanda a yanzu ni a iya fahimta ta babu wani abu da al'ummar musulmi take buƙata a ƙasar nan kamar kira zuwa ga maganar samar da sautin musulmi guda ɗayan nan. Domin duk abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya ko menene, idan na yi nazari sai na ga mafita a kansa shine a ce muna da sauti ɗaya. Duk wani abu da kasan ya riƙe mana wuya yana damun mu, idan na zauna na yi tunanin meye mafita a kansa, sai na ga mafitar kawai shine sauti ɗaya. Yanzu a ɗan tsakanin nan in kuka duba, babban abin da ake ta tada jijiyar wuya a kansa shine batun yarinyar nan ta jihar Jigawa, wanda wani ma'aikacin hukumar DSS ya sace ta, ya canja mata addini, ya mata fyaɗe har ta haihu. Mun ga abin da ya faru da Yunusa Yellow a ƙasar nan da ƙa'idoji da ya bi, amma saboda ƙarfi da ƙungiyar CAN take da shi, saboda kishiyoyinmu suna da sauti ɗaya, ka duba yadda aka wulaƙantar da shi, aka tozartar da shi, aka canja zancen, aka masa ƙarya, aka masa ƙage, aka keta alfarmarsa. Haka ne kaɗan kallo muka zama muna ji muna gani. To amma shi wannan, ka duba irin ƙa'idodi da ya taka da keta alfarmar da ya yi. Ka ƙaddara wani musulmi ne ya yi wannan abu. Na rantse da Allah, ko Tinubu ne ya haifi uwarsa yanzu da yana ɗaure. A ce musulmi ne ya yi abin da wannan DSS ɗin ya yi, ko Tinubu ne uban uwarsa sai an ɗaure shi. Na rantse da Allah. Amma fa shi wannan har zuwa yanzu kiraye-kiraye ake. Har zuwa yanzu kiraye-kiraye ake. Saboda me? Saboda kara zube muke, ba mu da sauti ɗaya. Da muna da sauti ɗaya, ba wanda zai na mana irin wannan cin kashi. Jininmu ya fi na kowa arha. Ana nema a kai mu ƙasa, ko ma an kai mu ƙasa siyasiyan ta fuskar siyasa. Iktisadiyan, ɓangaren economy, tattalin arziki, zero muke. Ilamiyan, ta ɓangaren media, warwar muke, an kai mu ƙasa a ƙasar nan. In ka ɗauki duk wani policy da ya shafi gwamnati, warwar muke, ba mu da wata alfarma. A larura kawai muke rayuwa. Ba wani tsari da za a fitar da shi ko wani policy ai considering ɗin al'ummar musulmi a ƙasar nan, tare da cewa mu ne kashi 75 cikin 100, ko an so ko an ƙi. Amma yawan mu ya zama tare yururu. Saboda ba mu da murya ɗaya, ba mu da wanda zai yi kururuwa a madadinmu, ba mu da shi. To na rantse da Allah, a haka za mu ƙare in har ba mu samu sauti ɗaya ba.
Kuma waɗanda suke danne mu, suke cin zalin mu, sun san girman mahimmancin sauti ɗaya. Shi yasa satin da ya wuce fa a America wai ake cewa duk wani yunkuri da za a yi a Najeriya don musulmi su samu haɗin kai ko sauti ɗaya, wai yunkurin musguna wa waɗanda ba musulmi ba ne, don haka ba za a yi ba. A America ba suke wannan. Kuma mu ba mu taɓa cewa muna so mu samu sauti ɗaya don mu matsa wa wani ba ko don mu musguna wa wani ba. Muna so mu samu sauti ɗaya ne don ba za mu yi mutunci ba sai muna da shi. Muna so mu samu sauti ɗaya ne don a daina cin zalin mu haka. Arhar da jinin mu yayi yawa. Mu ne kaɗai ake mana irin wannan cin kashin kuma a zauna lafiya. To mu alfarmar kanmu da kanmu muke so mu kare, mu kankaro kimar mu da mutuncin mu kuma don mu zauna da kowa lafiya. Saboda haka, amma sai ya zama da yawa daga masu yi wa sauti ɗayan nan kafar ungulu da makirci daga cikin mu kuma suke. Sun gane zancen kuma sun fahimce shi, kuma wallahi tallahi tun daga farkonsa har ƙarshe sun sani. Amma da gangan sai su burɗa abin, sai su juya shi, su yi ɓatanci wa waɗanda suke wannan kiran. Wannan kiran in ba dan Allah ake nufi da shi ba, mu ma da sai mu ce bari mu yada ƙwallon mangwaro mu huta da kuda. Ba dukan mu ne muke cin ubanmu ba, bala'i da masifar duk ba a ciki muke ba, ba inna kullum fi habatu a ci gaba a haka. Amma da yake Allah ake wa, shi yasa na ce ba mu fara don mu daina ba, ba mu ɗauka don mu sauke ba. Wannan as long as muna nan muna numfashi, to ba gudu ba ja da baya. Ba za mu daina wannan ba, don ba don wani muke ba, don Allah muke.
Allah ya da.
Ba wanda yake da wata hujja, kowaye shi, mun kalubalance shi, kuma ba wanda ya iya amsa wannan kalubalen, kuma ba ɗan da ya isa ya amsa kalubalen, babu shi. Sai dai in karyata Allah zai yi, karyata manzon Allah. Kira ne na Allah, kira ne na manzon Allah, kira ne na malaman musulunci. Amma wasu haka suke yan taka haye, su zo su nuna annabin ma bai iya addini ba, su ne yau za su nuna mutane yadda ake addini. Annabi ba da ya zo Madina da Yahudawa ma ya yi dialogue, aka rubuta Sahifatul Madina ko Wasiƙatul Madina, wanda duk malaman musulunci sun yi ijma'i a kanta, duk littattafan sira sun yi ijma'i wajen nakalto ta. Gaba-gaba guda 52 ne a cikinta, items 52 items ne a cikin Sahifatul Madina. Duka yarjejeniya ne. Madina ce fa ta haɗa annabi da Yahudawa, amma ya yadda ya zauna lafiya, ya taimakekeniya da su akan Madina. Aka ce lil muslimi na dinuhum wa lil yahudi dinahum wal madinatu lana jami'a.
Na'am. Allah saka.
Har wanda ba musulmi ba, in zaman waje ɗaya ya haɗa ka da shi, babu laifi ku san me ya haɗa ku, ku yi taimakekeniya a kansa. Balle kuma 'yan uwanka musulmi. Musulmi tare da bambance-bambancen su, su ajiye wannan bambance-bambancen, su ga menene abin da ya shafe su, su duka su yi taimakekeniya a kai. Abin da ba ake magana kenan. Amma haka kawai wani shaidani ɗan duniya, mugu munafiki, sai ya canja zancen. Ai wannan nuna ake yi, za a bar aƙida, za a daina raddi, za a daina kaza, shikenan a zo a haɗa baki. Ai kuma wallahi sun san ƙarya ne. Mu da muke wannan da'awar, ni yanzu da nake magana a matsayin wanda na fito daga makarantar salafiya, babu shegen da ya fi da salafiya a cikin su. Ba wanda ya isa ya ce ga wata aya ko hadisi da ya yarda da shi ko yake riko da shi akan manhajin salafiya wanda mu muka sauka daga kai. Amma wannan maslaha ce ta al'umma gaba ɗaya don a fita daga kaskanci. Amma da yake su ba al'ummar bace a gaban su, biyan bukatun kansu ne a gaban su. To duka a cikin musulman da wanda suka fi kowa kafa, waɗanda ba musulmi ba hankalinsu ya tashi, sun ce dan su za mu yi. Su ma munafukan musulman kuma suna nan suna zaman ƙasa. Kuma na rantse da Allah, yadda muke tada jijiyar wuya akan wasu abubuwa yanzu, hatta wannan abun yarinyar nan ta Jigawa, yadda mutanen mu kowa ya mai da shi topic ɗin magana, da haka muke yin rubutu akan wannan topic ɗin na haɗin kai, mu ta magana akai, da mun cimma abu da yawa. Kuma irin waɗannan matsalolin, in dai ba mu da sauti ɗaya, yanzu muka fara gani kaskanci da wulakanci, na rantse da Allah yana ma gaba.
To amma alhamdulillah, jiya daga cikin bisharar da Dr. Gumi ya mana, professors a ABU Zaria sun kai matsayin da har sun zauna sun yi rubutu, yanzu editing ake yi, wanda za a gayyaci dukkan ƙungiyoyi a gabatar musu, kowa ya ba da shawarwarinsa da abubuwan da yake ga ya kamata a gyaggyara, a zo a gyaggyara, a samu ranar da har za a zo a yi zaɓe. Su waɗannan ƙungiyoyin na musulmi da duk ɓangarorin musulmi su haɗa a tsakaninsu su fitar da shugaba, ya zama musulmi su ma suna da president wanda yake magana da yawunsu. Saboda haka wannan abun Allah ake yi wa, wallahi wannan abun da izinin Allah sai ya tabbata. Da izinin Allah wannan sai ya tabbata. Ba za mu dawwama a cikin wannan wulaƙanci da wannan kaskanci. Al'umma sun riga sun waye. Saƙonninmu saƙonni ne wanda suke very clear, mutane sun fahimce su. In kaga mutum bai fahimta, wallahi munafiki ne. Ba wai dan bai gane ba, munafurci ne da wani abu a zuciyarsa, ko kuma aiki yake yi wa maƙiyanmu a ɓoye, amma ya gane, sai dai wata tsiya ta hana shi. Amma saƙo ne a fili, saƙo ne a bayyane. Ka riƙe aƙidarka da fahimtarka. Amma yanzu muna buƙatar mu da muke amsa sunan musulmi, muna da ƙalubalen da ya shafe mu, mu duka mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu gudu tare mu tsira tare. Kuma akan wannan ne, da wannan ne musulunci na ya kawo yanzu. Daulolin da aka yi na musulunci, wasu daulolin ba shugabannin su mutazilawa ne. Khalifa Ma'amun ba mutazile ne, amma al'ummar musulmi sun kwaye mai baya ne. In ya ce a fito jihadi ba a fita, kuma limaman sunnar su Imamu Ahmad bulala ya sa aka musu. Amma wannan babinsa daban, ya ci gaba da zama a matsayin halifan musulmi. A kenan hatta dauloli da aka yi na musulunci da kalifofi ba wai duk akan aƙida ɗaya ake ba, aƙidu ne mabambanta, amma musulunci ya haɗa su su duka, kuma sun yi taimakekeniya a kansa. Su wa'annan duk sun san haka. Ƙungiyoyin da ake da su a ƙasar da CMS, aƙida ɗaya ce ta haɗa su, ba aƙidu ba ne mabambanta, amma sun haɗu ne akan sunan musulunci. Nasrul Islam ƙungiyoyi ne daban-daban, ai aƙidu ne mabambanta a ƙarƙashin Nasrul Islam, amma sunan musulunci ya haɗa su, suke taimakekeniya a kai. Ba bakon abu ba ne fa, da gangan ne kawai saboda fitina wasu suke juya shi. To wannan saƙon ya riga duk wanda suka yi ƙarerayi, suka yi ta shaci faɗi, suka yi ta iskanci, yau da gobe ta yi ta ƙaryata su. Akwai wanda a baya suka yi maganganu, a yanzu kace su zo su yi maganganun ba, ba su isa su yi ba, saboda hatta ko ɗansu da suka haifa a cikin su ya san wallahi ƙarya suke. To alhamdulillah, wannan din Allah ne ya dafa mana, kuma Allah shi ke ba mu taimako. Kuma kamar yadda nace, tun fitar da muka yi ta farko a ƙarƙashin coalition wanda shi Professor Makari ya haɗa, ba wani shugaba da ba mu gan shi ba na addini. Duk mun haɗu da su, shugabannin Izala mun zauna da su a ofishinsu, mun yi magana da su, na Fitiyanu mun zauna da su, majalisar shura ta Tijjaniya, shugabannin Kadiriya, duk mun haɗu da su mun yi magana. Ba wanda ya ce wannan fikirar ba ta yi ba. Kowa ya yarda wannan shi ne mafita a Najeriya, kuma yin wannan shi zai fitar da mu daga kaskancin da muke ciki. Su shugaba Bala Lau kama ce suka yi sun ɗauki wani ɓangare na aikin za su yi mana. Duk da dai ba su ce mana ga abin da suka yi ba, amma dai a lokacin sun ɗaukar mana alkawarin akwai abubuwan da ba za su rage mana. Saboda kuma ya san ba wanda zai ki wannan sai shaida. To saboda haka duk shugabanni, sannan shi kansa mai alfarma sarkin musulmi, mun zauna da shi, mun karanta masa wannan, ya ce yana tare da mu da 100 support. Duk abin da ya taso akan wannan mu same shi mu gaya masa. Saboda haka sai mu ce wa wannan so illa min indillah. Wannan tafiyar Allah ne yake dafa mata, kuma insha Allah wa Allah zai cika wannan buri bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wata rana cikin ranaku za ta zo wanda zai zama musulmi a Najeriya suna da sauti ɗaya, suna da wanda yake magana a madadin su su duka. In an baran musu, zai zo ya tsaya ya magana a madadin su. In an cuce su, an zalunce su, zai tsaya a madadin su su duka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kan bakin rai bakin fama, insha Allah. Muna roƙon Allah ya dafa mana. Akwai yan wajawa da suke buƙatar addu'o'i. Akwai wata baiwar Allah wanda ta kawo 30,000 cewa sa ta cikin addu'a, mahaifinta ne ya rasu, mai suna zuwa mai Idris, cewa a saka mahaifiyarta a cikin addu'a, Allah madaukakin sarki ya ji kanta. Rasuwa ta yi? Ok, Allah ya kai.
Na'am, Allah ya kai ladan ga mahaifiyarta, to Allah ya kai mata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya saka mata da alheri. Muna roƙon Allah waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke cikin kunci Allah ya yaye musu. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, abin da yake faruwa a duniyar musulunci, wannan fitina da ta taso, Allah ya yayyafa mata ruwa. Muna roƙon Allah ya yayyafa mata ruwa. Har na duniya da suke so su ga musulmai suna kashe junansu, Allah ya kunyatar da su. Muna roƙon Allah ya kunyata su. Wannan fitina Allah ya yayyafa mata ruwa, Allah ya yayyafa mata ruwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga bala'in mu da rigimar mu ta kare a tsakanin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kalmar musulmi. Muna roƙon sa da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.